Wayanda suke da mata bibbiyu, uku uku, huɗu, to zaka ga namijin he is engaged. Kusan kowace ranar girkin ta ya zo, sai ya yi abin da ya kamata a ɗakinta. To wannan varieties of women din ya sa yana samun wannan kwaɗayin.
Karsashin ne ya zauna a gida.
na ya Zauna yau wai mu'amala da mata.
Kulawa za ta karu. Ai ba ma haka ba.
Kulawa za ta karu.
Hajiya.
Sannan kuma yawanci ƙarin auren nan ya kawo ƙarin arziki a cikin gida.
Gaskiya ne. Tunda kowace mata aka auro da arzikin da take zuwa ita ma.
Da irin kalar arzikin ta za ta zo. Wata za ta zo da ɗaukaka, wata za ta zo da mulki, wata za ta zo da arziki na dukiya, wata za ta zo da arziki na yaya. So da yawa za ka ga wata ba ta haihuwa, amma da an auro mata wata, sai kaga ta tashe su, sun zo suna haihuwa tare. To irin wannan arzikin kuma sai kiga Allah da bai baki ba, sai da kika yadda yayi aka karo auren aka sai ya zo miki da wannan blessings din. To ai na ganin kuma baka da ja amma sai kiga still dai ga nasarar ta samu, ƙarin auren ya jawo mata nasara, amma kuma ta ki kallon nasara, tana ta bori, tana ci gaba da kin kishiyarta, ko in ce abokiyar zama. Ni ban san ma malam wanda ya sa wannan abin suna wai kishiya.
A ai daga baya ne. Mutanen da lokacin a ina batun kishi a da? Zance ne na zama yar uwa ma ake cewa, yar uwa, yar uwa suke cewa junansu. Za ki ga babbar akwai sunan da ake ce mata, karamar ma akwai sunan da ake ce mata. Akwai mutuntawa, akwai darajawa a tsakanin mata guda biyu in an auro su, sannan akwai kulawa. Ai a da idan ɗaya za ta haihu, ɗaya ke ɗaukar ta ta kai ta asibiti. Hujjoji na ƙaro aure ba hujjoji ba ne na rigima, domin bari in tunasar da mata gaba ɗaya masu kallo na. Na san wannan shirin zai taɓa ku saboda ba mai son kishi, amma ina son ku gane wani abu: duk abin da Allah ya hukunta ya ce a yi shi, to wallahi Allah akwai dalili dan kai yayi. Ina so ku fahimci abin da kake a rayuwa, to za ka mutu ka bar shi ka tafi, ko menene, ko ɗanka ne, ko matarka, ko miji, komai.
Yau wato da kai magana mutuwan nan, sai na tuna akwai da yawa kishiyoyin da suke azaba su ce ba za su zauna da amaransu ba, sai kaga kuma mutuwa ta zo ta gitta.
Ta gitta.
Ƙarshe amarya ce za ta riƙe mata 'ya'yanta.
'Ya'yan.
To wannan azabar da uwar gidan tewa amarya ko amaryar tewa uwar gidan, sai kaga kuma an zo riƙon 'ya'yan an kasa riƙe su da daraja, saboda ita ma uwar 'ya'yan ba ta yi abin da ya kamata ba, not knowing za ta mutu. To kowa kamata ya a ce yana shirya da mutuwa. Kuma malam, in the first place, abin da nake so ma mu gane cewar iya zuciyarki iya kishin. Akwai matan da suke da soft heart, zaka ga kishin su baya tsananta.
Gaskiya.
Akwai matan da suka san ya kamata, zaka ga ba sa wannan mahaukacin kishin. Akwai matan da suka san Allah da Annabi, sun je Islamiyya, to zaka ga su ma kishin su baya tsananta. Amma duk matan da kaka hauka na wallahi sai ta fita, ni ba zan taɓa rayuwa da ita ba, to zaka tara akwai jahilci, akwai son zuciya, akwai rashin tarbiyya daga iyaye, sannan akwai mazuga sun zagaye ta. Wannan mazugan kuma idan sun gama zuga ta, duk ta yi abin da ta yi, ƙarshe ita za ta kwana a ciki.
A binciken da muka yi, da yawa daga cikin mata, kason har ya kai ƙididdige kaso 35 zuwa da shidda. Matan da suke zaurawa yanzu da aka saki, sun ce a sake su ne saboda za a ƙaro aure a nan arewacin Najeriya. Da dalili shine suna ganin fadowa ne a ce an ƙaro wata, ya kamata a ce su suka zauna a gidan. To baiwa Allah, tsakaninki da Allah, ko ba ƙaro aure ai da mutuwa. Kuma karki ba Allah ba wayanki ne yasa Allah ma yasa tun farko aka aure ki ba. Ba ke bace arzikin wannan miji. In za a diddigi diddigin arzikinsa, abin mahaifiyarsa. Idan aka kawo ki, ki yi ƙoƙarin lafiya tsakaninki da abokiyar zamanki. Wannan zaman lafiyar zai amfane ki taya miji ya fi son ki idan kika so abin da yake so. Soyayya ta kware ta miji. To duk matar da ta ga cewa ta hana mijinta aure kuma ya hannu, to kar ta daɗa, kar ta rage, ya tsane ta. Tsana yake kawowa.
Malam, ko kuma ya auro ki sa ya sake ta. Da bakinsa wani yake gaya min, ya ce in dai kwa matata ta sa na saki amaryata, to ta tabbatar na tsane ta, ita ma ba za ta ci ba, za ta ƙara gane daɗi na zama da ni ba. Sannan akwai wanda muka tattauna da shi, yake gaya mu, ya ce Balarabiya yake aure. Ya ce amma ba zan iya, da za ta bani dama in ƙaro aure, ya ce sai na ninka san da nake mata. Ya ce kuma ba zan rage ta da komai ba. Ya ce kawai na san ta bani dama. Na ce to kai yanzu sai dole ta baka dama? Ya ce to ai matan yanzu sun tubure. Ya ce in ka matsa za ka karo auren, suna da barazanoni da yawa. Ya ce saboda mun aure su, sun daɗe tare da mu, sun san sirrinmu, sun san